Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda ake yi ma Sultana lalle. Lallen da aka yi mata ya yi kyau sosai, black and red. Ana gamawa ta yi wanka ta kwanta saboda bacci da take ji. Habib kuwa ya shirya zai zo Kedi gobe saboda Abba ya matsa mishi ya zo. Text ya yi ma Aimana cewa a saka ma macen sunan Momi, namijin a sa mishi sunan abban shi. Ko da Aimana ta faɗi ma Momi, Momi ta ce to shikenan, hakan ya yi. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Washe gari Sultana ta shirya cikin yellow lace mai tsadar gaske, cikin kayan da Momi ta siyo mata. Pictures kawai ake yi mata ita da mutane, gida ya cika da mutane, ga kiɗe-kiɗe da ake yi, abinci babu kalar wanda babu, lemo iri-iri, nama babu kalar da babu. Habib ƙarfe 2 ya iso Kaduna, gida ya wuce kai tsaye, sai da ya ci abinci ya shigo. Asira da su Najima suna falo, zama ya yi tare da cewa, "Asira, sai ki fara shiri ko za mu wuce tare." Daɗi ta ji sosai. Zai ce ta shigo tare da cewa, "Habib, ka shirya mu je da la'asar." Habib dai bai ce komai ba. Mimi ta ce, "Yayi zai zan je." Najima ta ce, "Ni ma." Hanifa ta ce, "Ni ma zan je." Kallon Asira Habib ya yi tare da cewa, "Ke ba za ki je ba?" Asira ta haɗe rai tare da cewa, "Ba zan je ba, sai kun dawo." Murmushi ya tare da miƙewa ya ce, "Bari na huta, saura 1 hour 4 ɗin ya yi ai." Ya faɗi tare da fita. Suzi shiryawa kawai suke yi. Ƙarfe 4:30 kowa ya shirya, sun yi kyau sosai. Habib sanye yake da white shadda. Ya yi kyau sosai. Shi ya yi driving ɗinsu har gidan, tun daga bakin gate gidan yake cike da mutane. Kiɗa kawai ke tashi. Ciki suka shiga da mota, amma shi sai ya tsaya daga cikin mota. Su Zee suka fito. A time ɗin Sultana na tsaye da black lace, ta yi masifar kyau, abinka da farar mace. Ga idanuwanta dara-dara, riga da skirt ne jikinta sun bi jikinta, duk shape ɗinta ya fito, ga ƙamshi da take tashi a jikinta. Su Zee suka hango ta har inda take suka je, tana tsaye tare da su Aisha da Mina. Yaya Zee da fara'a suka gaisa, ba ƙaramin kyau ta yi musu ba. Har dai su Mimi da Hanifa sun ƙara ganin kyanta, kallonta kawai suke yi. Babies aka kawo musu, nan suka ruɗe saboda kyau irin na babies ɗin. Kamar baby girl ɗin da Habib ta yi yawa ma. Zee ta ce, "Wane suna kuke ce mata tunda sunan Momi ta ce?" Sultana ta ce, "Yasmin." Zee ta ce, "Masha Allah, baby boy ɗin fa?" Ta ce, "Aman." Sunayen sun musu daɗi. Sun ci sun sha, ganin Sultana tana cikin hidima ya sa Zee ta ce, "Sultana, tare da Habib fa muka zo." Sultana ta ce, "Okay yayi Zee, ku kai mishi babies ɗin." Zee ta ce, "Ba za ki je ba ke?" Sultana ta yi murmushi tare da cewa, "No yayi Zee, ku je." Haka aka yi. Habib na zaune Zee ta zo ita da Mimi riƙe da su. Aman aka fara bashi, ya ga kamar shi da Sultana, ya yi mishi addu'a sannan ya ƙura mishi ido, yaro mai kyau. Zee ta amshi namijin aka bashi Yasmin, nan hankalin Habib ya tashi ganin yadda kowa ya ga Yasmin ya san ɗiyar shi ce. Kiss ɗinta ya yi a goshinta tare da yi mata addu'a, ita ma ta daɗe a hannun shi, sai dai in ya tuna Sultana ce ta haife su sai ya ji wani iri. Ganin ba shi da niyyar bayar da Yasmin ya sa Zee ta ce, "Habib, to ko za ka tafi da ita ne?" Ta faɗi tana dariya. Murmushi ya tare da cewa, "She is so beautiful." Zee ta ce, "Kaga duk sun fi Iman kyau. Habib, 'ya'yan Sultana ba dole su yi kyau ba, kaga kyanta yau kamar baturiya." Habib bai ce komai ba. Mimi ta amshi yaran. Habib ya ce, "Ku mai da su mu je ko?" Zee ta ce, "To, ba za ka shigo ku gaisa da maman Sultana ba?" Habib ya ce, "No, zan dawo sai mu gaisa." Okay kawai ta ce suka koma ciki. Kai su suka yi, Zee ta matsa sai Sultana ta rako su, dole ba don taso ba.
Tun daga nesa Habib ya sa idanuwan shi akan Sultana, ƙirjin shi ya fara bugawa, attention ɗin shi duk ya koma kanta, cikin ran shi kamar ya je ya rungume ta, Sultana kawai yake so ya ji a ƙirjin shi. Tafiya take a hankali don ba ta so ma ta je kusa da motar. Habib ya rasa me ke mishi daɗi. Tabbas soyayyar Sultana babu inda ta je, dole ya nisanta kanshi daga ita, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Ɗauke kai yayi tare da furzar da iska daga bakin shi. Runtse idanu yayi, amma still ita yake gani. Sultana kuwa tsayawa ta yi cak ganin Dukko ya fito daga mota. Kallon Yaya Zee ta yi tare da cewa, "Yaya Zee, na yi baƙo, ku je, Allah ya kai ku lafiya." Zee ce ta yi saurin katse ta da cewa, "Waye shi?" Sultana ta ce, "Wanda zan aura ne." Zee wani iri ta ji. Najima kuwa ranta gaba ɗaya ya ɓaci jin maganar da Sultana ta yi. Zee ta ce, "To mu je mu gaisa." Matsawa suka yi gurin motar yana tsaye. Sultana ta ce, "Dukko, ga Yaya Zee, anti ɗina ce." Har ƙasa ya duka ya gaishe da ita, amma idanuwan shi na kan Najima da ta haɗe fuska. Zee ta amsa tare da cewa, "Dukko, ya aiki?" Ya amsa da alhamdulillah. Habib kuwa jin ba su iso ba har yanzu ya sa shi buɗe idanu. Ganin su tare da wani ya sa shi mamakin waye to. Ban kwana suka yi da Yaya Zee suka nufi mota. Sultana kuwa tana ta murmushi ita da Dukko. Hannu Dukko ya sa ya kama hannun Sultana. Hakan ya faru a kan idanun Habib. Da murmushi suka nufi ciki suna tafiya. Hakan ya sa idanun Habib suka kaɗa zuwa launin ja. Zee shigowa suka yi. Ta kalli Habib da yanayin shi ya canza ta ce, "Lafiya dai? Baka jin daɗi ne?" A taƙaice ya ce, "Kaina ke ciwo." Mota ya fisga kamar za su tashi sama. Yaya Zee kuwa ta rasa dalilin canzawar shi. Habib idanuwan shi kamar garwashin wuta. Rufe idanu yayi ya ƙara ganin Sultana riƙe da hannu wanda bai san waye shi a gurinta ba. Haka ya isa a fusace ana kiran sallan Magrib. Su Mimi suka buɗe suka fita. Zee ta tsaya tare da cewa, "Habib, me ke damunka? Na ga ka canza lokaci ɗaya." Habib ya kalli Yaya Zee ya ce, "Sister, waye na gani tare da Sultana?" Zee cikin mamaki ta ce, "Wanda za ta aura ne, lafiya dai?" Habib ya ce, "Sister, mamaki nake yi da har take da lokacin wani a wannan yanayin." Zee ta yi murmushi tare da cewa, "Habib, kishi kake yi wai? Bayan ka sake ta, ai baka da wannan damar." Habib ya ce, "Wallahi bana kishinta ko kaɗan, ai bata cikin raina da har zan yi kishi." Zee ta ce, "To ai shikenan, ka je ka yi sallah, time na tafiya." Haka suka rabu, Habib ya je ya yi sallah, side ɗin shi ya je ya kwanta, ya rasa me ke mishi daɗi, wani mugun haushinta yake taso mishi. Tsaki ya ja tare da miƙewa ya shiga ya wanka, ya fito ya shirya cikin kayan bacci. Sallar isha yayi ya kwanta, amma sam bacci ya ƙi ɗaukar shi. Najma kuwa tun da ta dawo take aikin kiran Dikko, amma ya ƙi picking. Cikin ɓacin rai ta yi jifa da wayar. Sultana bata samu ta huta ba sai 10. Mutane duk sun tafi, ta yi wanka ta kwanta, bata fi 30 minutes ba nan Yasmin ta fara aikin kuka, Aman ma ya ɗauka. Cikin yanayin gajiya ta farka tana ba su madara, amma sam suka ƙi yin bacci. Yadda ta ga dare haka ta ga rana. Sallar asuba ta yi ta ji jiri na janta kamar za ta faɗi. Dafe kai ta yi ta nufi hanyar fita, amma ta ji ba za ta iya ba. Gashi sun yi bacci. Kwantar da kai ta yi, bacci ma ya ƙi ɗaukar ta har gari ya ida haske. Tana kwance Aimana ce ta shigo, ganin ta haka ya sa ta ɗauko magani ta bata, sannan ta ɗan kwanta. Habib kuwa da aka gama sallah ya kira Asra ya ce ta shirya, yau za su wuce. Gurin tan ya shigo a shirye ya gaishe da su Hajiya, ta amsa tare da cewa yau za ka wuce da ita ta ce. Habib ya ce, "I Hajiya." Hajiya ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya. Abbanku ya ce na gaya maka yau ma ka koma ka je ka gano twins, saƙon shi ne." Habib ba don ya so ba ya amsa. Asra Hajiya ta yi mata kaya sosai. Aka saka kaya a mota suka nufi gidan su Sultana. Momi ta wuce aiki, masu aiki ke ta hidima. Habib har ciki ya shiga da mota. Asra sai haɗe rai take tana bin gidan da kallo. Tabbas gidan manya ne. Habib ya rasa ta inda zai yi magana a san ya zo. Wayar Aimana ya kira, an yi sa'a ta ɗauka. Ya ce, "Aimana, gani a gidanku, yau zan wuce. Na zo ganin twins." Aimana ta ce, "To." Ba a fi 3 minutes ba ta fito da murmushi ta gaishe da shi. Ya amsa. Kallon Asra ya ce, "Mu je." Tare suka shiga. Aimana ce a gaba har babban falo suka shiga. Gidan sai kamshi yake saboda ana ta aikin gyara. Zama suka yi. Mai aiki ta zo ta kawo musu ruwa da drinks, sai snacks. Aimana sama ta hau, sanda ta shiga Sultana na kwance tana bacci, saboda kar ta da ita yasa ta ɗauko Aman ta fito. Ko da ta zo Habib ta bawa. Asra daga nesa take kallon shi, ta gan shi kyakkyawa. Aimana ta sake komawa ta ɗauko Yasmin. Time ɗin Aman na hannun Asra, ba don taso ta ɗauka ba.
Aimana ta bashi Yasmin. Murmushi yayi tare da kallon Asra ya ce, "Kin ga twinnie ɗina ko?" Ranta ɓaci yayi ganin Yasmin tamkar Habib, ko kallonta bata ƙara yi ba. Habib ne ya ƙura mata ido. Kallon Aimana yayi tare da cewa, "Mommy fa?" Ta ce ta je aiki, Sultana kuma tana bacci. Jiya bata yi bacci ba saboda kukan da suke yi. Habib ya ce, "Ayya, suna kuka?" Aimana ta ce, "Sosai wallahi. Jiya bata yi bacci ba har gari ya waye. Saboda ciwon kai sai da ta sha magani ta kwanta." Habib ya yi murmushi, ajiye su ya yi tare da miƙewa ya ce, "Aimana, ki turo min da account number ɗinki please." Yana tsaye ta turo mishi. Ba a fi 2 minutes ba ya turo mata da 200K, ya ce, "Gashi nan, idan akwai wani abu ko idan hidima su ya tashi a yi using." Sallama suka yi ya tafi. Asra tun da suka tafi bata yi mishi magana ba har suka shiga Abuja. Shi ma bai mata magana ba saboda ya san dalilin ɓacin rai. Kai tsaye gida ya nufa. Asra tun daga bakin gate ta ga wani mahaukacin gida da Habib yayi. Kallon gidan take yi, masu gadi suka buɗe, ya shiga da gudu. Gida unguwa guda. Parking space ma kan shi sai da aka kashe mishi kuɗi. Habib ya yi parking, masu aiki da gudu suka zo, ya buɗe mota suka fara shiga da kaya ciki. Asra fitowa ta yi fuskarta da murmushi, kallon motoci da ke ajiye gurin ta yi manya-manya guda biyar, sai wata brown, ita ta yi kama da ta mata, ita ma babba mai tsada. Habib ya kalli Asra ya ce, "Ga motarki." Wani irin farin ciki ya fito a fuskarta, ta nufi motar tana zagayawa. Rungume shi dai tana faɗin, "Thank you, baby." Ya kalli Iman da ke bacci ya ce, "Mu je ciki." Shiga suka yi, komai na falon golden, falon kamar wata masarauta. An kashe mishi dukiya. Asra ta zaro ido tare da cewa, "Habib, wannan irin gida kamar ba duniya ba." Ta faɗi tana ƙara juyawa, ta ga falo bakwai ne a gidan, sama da ƙasa. Sama suka hau, ta ga bedroom 10 ne a gidan. Habib ya yi mata nuni da wani side ya ce, "Wannan naki ne, kina da bedroom 4, ɗaya nawa sai falo uku." Asra ta kalle shi da alamar tambaya ta ce, "Wancan side ɗin fa?" Ya yi murmushi ya ce, "Na yara ne, shi ma four bedrooms ne da three parlours. Sauran two parlours ɗin na baƙi ne, ɗaya nawa." Ya kalli wasu ɗaki guda biyu ya ce, "Wannan na Najima ne, wancan kuma nawa." Asra ta yi murmushi tare da shiga ɗaya daga cikin bedroom ɗin, ganin yadda ya haɗu ya sa ta ce, "Thank you, my love." Ya ce, "To ki huta, bari ni ma na huta." Bedroom ɗin shi ya shiga ya kunna AC. Wanka ya shiga ya yi, ya fito ya shirya. Gado ya hau yana aikin bacci. Bai farka ba sai 4. Sallah ya fito ya nufi bedroom ɗin Asra. Tana kwance ita da Iman suna ta bacci. Ga AC mai ƙarfi na tashi. Habib murmushi ya yi tare da juyawa ya fita. Key ɗin mota ya ɗauka ya fita. Ya ba mu mai aikin gidan ya je ya siyo musu abinci. Dawowa ya yi falo ya zauna yana duba wayan shi. Asra ma farkawa ta yi ta shiga toilet. Wanka ta yi tare da alwala, tana gama sallah ta ɗauki Iman da ke bacci, ita ma ta yi mata wanka, ta saka mata kaya. Falo ta sako, Habib yana dining yana cin abinci. Ta baya Asra ta sako hannu a wuyan Habib tare da cewa, "Baby." Murmushi yayi tare da cewa, "Kin tashi, maman Iman?" Ta zauna tare da cewa, "I." Habib ya ɗauki lemo da ke kusa da shi ya sha, ya sa hannu ya ɗauki Iman tare da kallon Asra ya ce, "Ki ci abinci." Ta yi murmushi, yana riƙe da Iman ta gama ci. Miƙewa ya koma falo, Asra ta zo ta kwanta a kan cinyar shi. Fira suke yi sosai. Habib yana ta rainon Iman. Asra ta ce, "Habib, side ɗin nan na yara yana da girma, komai fa irin na side ɗina ne. Yara nawa kake so ne?" Habib ya yi murmushi wanda ita kanta Asra ta ji sautin shi. Ya ce, "Da Iman da sauran ƙannenta da basu zo ba, idan mun yi kamar yara four," ya faɗi yana dariya. Asra ta ce, "To yanzu kana nufin Iman da sauran three da zan haifa?" Habib ya ce, "Eh mana, ina da wanda ya fi ke da su ne?" Asra ta ce, "To Allah ya sa, baby, please ina so mu je wani ƙasa." Habib ya ce, "Ina kike so, babyn Habib?" Ta ce, "Paris." Habib ya ce, To maman Iman, za ki je soon. Ina so ki fara wani business, ko baki sha'awar yin business?" Asra ta ce, "Ina so mana, amma na fi so na buɗe plaza, na saka kayan mata da na babies." Habib ya ce, "To shikenan, kina ganin kamar ya zai ishe ki?" Asra ta juya idanu tare da cewa, "Baby, duk yadda kake iyawa, ba na son takura maka." Habib ya ɗauki wayar shi, cikin minti 2 Asra ta ji text, buɗewa ta yi ta ga 5 million. Habib ya kalle ta tare da cewa, "Zan sa a duba miki wani plaza, wani plaza ya fi mutane, sai na sa a baki wurin." Asra miƙewa ta yi zaune tare da kwantar da kai a ƙirjin shi tare da cewa, "Na gode Habib, Allah ya baka abin da kake so." Wannan maganar ya sa ta tuna mishi da abin da yake so kamar zai mutu.
Rufe idanu yayi yana ganin fuskar Sultana ɗauke da murmushi. A hankali ya buɗe tare da cewa, "Amin, maman Iman." Kallon Iman yayi tare da kallon ta ya ce, "To babyn daddy, me kike so ke?" Asra ta yi murmushi tare da cewa ita bata san komai ba sai dadinta. Ita bata son komai sai dadinta ya so ta fiye da kowa a duniya. Dariya suka yi a tare, sai da aka kira sallan Magrib Habib ya tashi ya tafi sallah, ita kuwa ta shiga ciki ta yi. Habib bai dawo ba sai da ya yi isha ya dawo. Asra har ta gama shirin bacci, ta kashe light. Habib ganin fitila a kashe yasa ya wuce bedroom ɗin shi ya kwanta. A ran shi muryar Sultana kawai yake so ya ji. Cikin 9 months sau ɗaya ya ganta, shi ma ba magana ta yi mishi ba. A ganin ma bai fi na 10 minutes ba, sai ranar suna adon da ta yi ya fara gani cikin idanuwan shi. Ya lumshe idanun kamar mai bacci. Cikin yanayin jimami ya furta sunanta. Buɗe idanu ya ɗauki wayar shi ya fara kiran old number ɗinta. A kashe ya ji, dama ya kira ne kawai, amma ya san ba za ta shiga ba. Tahir ya faɗo mishi a rai, da sauri ya danna number shi, an yi sa'a ya ɗauka. Habib ya ce, "Tahir, please number Sultana nake so ka bani." Tahir ya yi dariya tare da cewa, "Ka yi me da shi?" Habib a cikin fushi ya ce, "'Ya'yana suna tare da ita. Ai ni nake da abin yi da number ta. Ko baka san yara biyu ne a gurinta ba?" Tahir ya ce, "Habib kenan. Cikin da baka so sai yanzu?" Habib ya ce, "Idan za ka turo min number ka turo, ina jiran ka." Yana faɗi ya kashe wayar. Tahir haka ya turo. Habib ya saving da Ja'an. Kira ya yi cikin sa'a ta fara ringing, har ya gama bata ɗauka ba, ya sake kira. Picking tai tare da cewa, "Hello." Shiru yayi saboda wani abu da ya ji daga kafar shi har zuwa kan shi, kamar ya ganta a fili kusa da shi. Sautin kukan su Yasmin ya ji, ta sake cewa, "Hello, bana ji." Kuka suke yi sosai, da alama duk sun ruɗa ta. Kashe kiran ta yi, Habib ya maida dogon numfashi. Sultana kuwa Yasmin ta hana ta bacci, riƙe take da ita tana yawo da ita, Aman ya yi baccin shi. Habib kuwa da ƙyar bacci ya ɗauke shi saboda gobe zai fita aiki. Har aka kira sallah Sultana tana zaune akan kujera, Yasmin na kwance a ƙirjinta. Kiran sallan ya sa ta buɗe idanu wanda cike suke da jin bacci. Ta samu ta kwantar da ita, ta shiga toilet. Alwala ta ta fito ta tada kabbarar sallah. Ta gurin Habib kuwa bayan ya dawo sallah ya shiga yi wanka, ya shirya cikin kayan fita aiki. Ƙasa ya sauko, Asra na tsaye wurin dining tana shirya kayan breakfast. Kallon ta yayi da murmushi ya sauko tare da cewa, "Baby, har kin gama?" Ta kalle shi tare da cewa, "To me zai sa na kasa tashi don na yi ma mijina breakfast bayan ba ni da wani da ya fi shi?" Murmushi ya tare da yin kissing ɗinta a kumatu. Zama ya yi ta zuba mishi ya ci. Asra har wurin ƙofa ta rako shi. Har ya juya zai fita, ya juyo ya ga ta yi wani iri. Ya ce, "Ya dai, baby na?" Ta ce, "Baby, ina jin tsoron gidan nan. Ya min girma, ni kaɗai na zauna. Please, ina so a sami 'yar aiki." Habib ya dariya tare da cewa, "Ya miki girma, ko na samar miki abokiyar zama?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "A'a, Allah ba na so. Habib, na fi so mu yi rayuwa da ni daga ni sai kai." Ta matso tare da zura hannu ta bayan shi, ta rungume shi tana faɗin, "Habib, rayuwar daga ni sai kai ya fi daɗi. Ba na fatan sake rayuwa da wata a matsayin matarka. Don Allah kar ka kawo min kowa." Ta faɗi tare da kallon shi. Girgiza kai yayi tare da cewa, "Asra, ba zan haɗa ki da kowa ba, sai dai in ƙaddara ta kawo mana. Ki je ciki, zan sa a kawo miki yarinya 'yar aiki. Kuma na jima ai ta kusa dawowa." Da haka suka rabu ta koma ciki.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.